Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah na zo gindin wata bishiya ne da na ganta mai tarin amfani, kuma zan yi bayani akan ta, wato bishiyar malmo. Na sha ba da maganganu da magunguna akan wannan itaciya da yanda ake sarrafa ta, amma da yawan mutane suna tambaya wai menene malmo, yaya malmo yake? To yau dai ga ni a bakin bishiyar malmo, zan nuna ta da yanda take da kuma amfanunnukan da take yi. Ita dai malmo ganyenta ana amfani da shi musamman a wajen mata domin yana taimaka musu wajen samun isasshiyar lizza, ƙarin ni'ima da makamantan haka. Irin magungunan nan Islamic chemist na mata da ake siyarwa, wanda za ka ji an ce a ci da kaza ko a ci da tantabara ko ɗan shila, dukkaninsu kusan ana sarrafa su ne da ganyen malmo ko kuma sassaƙinsa. Haka saiwarsa tana matuƙar maganin sanyi sosai da gaske. Haka kuma ganyensa ana shansa tare da 'ya'yan kalgo domin magance matsalar rashin fitar bahaya cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Wannan shi ne malmo. Wannan kun ga yanayin ganyensa yana kama da ganyen mangwaro, yana da kama da ganyen zaitun. Wannan shi ne malmo, ga kuma yanayin iccensa yanda yake. Sabida haka wannan malmo shi ne wanda ake amfani da shi akan waɗannan duk buƙatu da na lissafa insha Allahu. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan malmo. Sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.